Cewar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Muka duba kamar wanda aka ce sun yi tafiya shi da Nana Aisha, aka manta ta aka tafi da ita.
Na'am. Na'am.
Har wani ya yi mata ƙazafi. Da tsawon lokaci Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya ƙaurace mata, sai daga baya da aya ta sannan ya gamsu. Kaga da ya san lokacin
Duka waɗannan waɗansu abubuwa ne da suke a bayyane da yake nuna cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, irin yadda su suke so dole a siffanta shi, ya san gaibu. Wannan kuma shakka babu maganganu ne da ba wani dalili a kai irin wannan ƙadiyar da kake faɗa. Manzo Allah ya zauna a cikin tsawon lokaci a wannan lokaci a cikin ɓacin rai da damuwa da bai san me ya faru ba. Sai da Allah ta'ala ya sako da ayoyi ya kuɓutar da ita min fawqi sab'i samawat. An gani? A lokacin nan ya fara shawara da sahabbansa, shin ya ma zauna da ita ko ya rabu da ita? Saboda bai san me ya faru. Irin waɗannan ba su da adadi in za a jawo misalai a yi ta kafawa akan haka. To amma dai bayan da ka iya da mutumin da ya sa kansa wata rigima ta son zuciya. Na'am.
Assalamu alaikum malam.
Na'am.
Wai idan mutum ya rubuta wa wani jarabawa ta boko, wai ba kyau malam, gaskiya ne?
Gaskiya babu kyau. Ba ma wani ya rubuta wani ba. Ni kaina, ni akan kaina in je makaranta zan yi wani course. In dai wannan course ɗin, abin da malamai suka faɗa, in ka duba fatawa, ma'ana fatawoyi na, akwai wasu fatawoyi da aka tattara na malaman nan na Saudiya, Usaimin, bin Baz, Ali Sheikh da sauransu. In kana so ka ga fatawoyin malamai da suka shafi masailul hadisa, ma'ana mas'aloli da suka shafi zamani, akwai karatun da ba buƙatar ka tafi risala, lawali ko sani ka gano hujjarsa, domin su an yi su ne a wani zamanin da ba su riski irin waɗannan abubuwan balantana su ba da amsoshi a kai. Amma waɗannan malaman abin da suka yi ba da amsa a kan menene hukuncin satar amsa, abin da suka ce mutuƙar mutum ya yi satar amsa a kwas ɗin da yake shi ne ariyarsa da gwamnati za ta ɗauke shi aiki a kai, ko kuma da ta ɗauke shi aiki a kai. To mutum ya sata a wannan ariyar ya aikata haramun kai tsaye. Kuma idan ya zama da wannan satar amsar gabaki ɗaya ya tattara ya ma karɓi result ɗin, kuma aka zo aka yi advancing ɗinsa aka ɗora shi a albashi a kan wannan satar amsar, to zai kasance albashin nasa ma haramun ne. Kaga an samu matsala. Wannan mutum akan kansa ma kenan ya yi sata amsa ya ci jarabawar, ballantana kuma ka cokan ma ya zauna ya rubuta ta da sunan wani. Amma wallahi gurɓacewar tarbiyya irin ta Najeriya nan ta sa wannan karatun ba ma a faɗa mutane. Kuma yanzu da za a turo ni invigilator makarantar ku, external, menene ake cewa, external examiner, wanda aka turo shi daga wani gurin, idan ya zo ya tsara, ya tsaya, ya kafa, ya tsare kowane yaro a bashi takardar ya rubuta amsa daidai da abin da ya iya. Tabi a in bai ba sai a yi kamar ama duka a makarantar. Principal ne fa da kansa zai ɗauko hayar malami daga wani gurin ya biya shi, ya zo ya rubuta wa yaransa amsa don su ci jarabawa. Abin tambaya, shekara 6 da kana tare da yaran nan, ya baka koya musu amsar da za su bayar ba? Yau rana ɗaka ranar jarabawa ka ɗauko wani ya zo ya ƙodagon rubuta masa amsa. Wannan mutumin da ka ɗauko ya rubuta ‘ya'yanka amsa, da tun daɗewa ka ɗauko ya koya musu karatun mana, su rubuta amsa da kansu. Wallahi al'amuran lalacewarsa ta kai inda ba ka zato a ƙasar nan tamu, sai dai Allah ke.
Mu abin da muka gani malam.
Shi yasa sai ka je jami'a ka tarar da mutum lecturer yana ilƙa'in lecture wa ɗalibai, amma shi ga nan sunkunkun a gabansa, ka rasa me yake fahimta.
Abin da ya dogara da shi kawai zai ci gaba da zama a haka, baya fahimta ba. Zai ci gaba da zama a haka. In jarabawa ta zo zai leka ta ɗan uwansa ya sata, kuma a haɗa booklet ɗin a kai. Kuma a haka zai fita daga jami'a, shi kenan ya gama. Da yawa suna nan irin su ba iyaka. In duk in ka je kwalejojin nan da muke da su, wal ma'ahidul ulya wal jami'at, wallahi duk inda ka je ka samu ɗalibi 100, to za ka samu wanda suka cancanci wannan ajin, in za a yi musu jarabawa keke da keke za su ci, guda 30 ne. Sauran daga magudi sai leƙe-leƙe, sai wanki, sai menene. A haka za a haɗa a markaɗe a tafi. Don haka ka iya zuwa kowace irin ma'aikata ka tadda ofisa, amma bai cancanci ofis ɗin ba. Me ya jawo haka? Sata amsa. Babu abin da yake kashe ƙasa, ina gaya maka, murus irin sata amsa. Domin kowane irin ma'aikaci ka iya samu, amma bai zama qualified akan wannan aikin da yake yi ba. Me ya jawo haka? Sata amsa ya samu result ɗin ya zo nan gurin. To mu a ƙasar nan ba sata amsa ba, har aran result ɗin ma gaba ɗaya ake kaco kan. Allah. Aran result. Wancan ya je ya sha rana, ya sha ruwa, ya sha wahala, ya yi karatu shekara 4, shekara 6, shekara 3. Ya gama, wai ranar tsaka ya zo bai wani aro. Ba inda ake hakan ba Najeriya nan. Kuma suna nan da yawa, sai mutum ya ari wannan takardar ya je ya kama aiki har ya yi aikin gwamnati shekara 35 ya ƙare da takardar aro. Ka gani? Wallahi haka ake. Allah ya kiyaye. Na'am.
Wannan kuma ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da ya ba ku mafificin alheri malam. Ya ce malam, mutum ya halatta ya ɓoye kyautata wa iyaye sakamakon idan ya bayyana sai in ya ba ta sai ta ce ba za ta karɓa ba sai dai ya ba 'yan uwansa.
Amin. Ma'ana in ya bai mahaifiyar tasa wani abu na kyautatawa, sai ta ce ba za ta karɓa ba har sai ya bai ƴan uwanta, ko kuma sai dai bai ƴan uwanta.
Eh, 'Yan uwansa.
Ya je ya bai ƴan uwansa, ita ba ta so.
Eh.
To ai kaga shi tambayar da yake yi ke cewa ya halatta a ɓoye, bai mahallin ɓoyewa nan gurin.
Eh, a ɓoye kyautatawa. Ya halatta a ɓoye kyautatawa.
Yana nan irin fara bayani.
To a taƙaice dai, kyautatawa iyaye ibada ce daga cikin ibadu da ya wajaba, ba ya kamata ba, ya wajaba kowane ɗa da Allah ta'ala azurta shi da ƙarfinsa ya zo mahaifansa suna nan, ya iya iyawarsa wajen kyautata musu ta hanya biyu: gujewa duk abin da zai iya ɓata musu rai da aikata duk abin da zai iya daɗaɗa musu rai. An fahimta? Wannan kuma ya halatta ya zama a fili, ma'ana aikata wani abu gare su wanda jama'a za su sani, da kuma yin abin da yake a ɓoye, duka kowanne ya halatta. Ina fata an fahimta. Almuhimmu da kyautatawa iyaye da kowane irin aiki ne, ana so a fuskanci Allah da shi, ma'ana a yi don Allah. Bai halatta ba ka bayyana dan a unguwa a yabe ka, a ringa ce maka ai akwai bin iyaye a tare da kai. Ai su lokacin da suke maka tasu kyautatawa, su ba abin da ya damu su da wani ya gani ballantana ya faɗa. Haka suke yi tsakaninsu da Allah lokacin da ka taso. Kai ma haka ya wajaba ka ci gaba da yi musu tsakani da Allah, amma dan ka bayyana wani abu an gani a fili, kai akwai ma abin da ba zai ɓoyi ba, kamar wata gagarumar kyauta. An gani?
Amma tana tunanin ko yana nufin cewa tana nufin ita baya wa ƴan uwansa.
Yawa, idan ko haka ne, misali tana faɗin haka ne, ka ita kaɗai kake kyautatawa, ƴan uwanta baka kyautata musu, ko kuma naka ƴan uwan baka kyautata musu sai ita kaɗai. Yanzu sai take so ta yi maka ishara akan cewa haƙƙinka ne fa ka kula da naka ƴan uwan hallau da kuma ita ma nata ƴan uwan. Idan wannan ne dalilin da yasa take faɗin haka, to kuma wannan wata Ce ta musamman da yawa da baka yake. Na.
Sannan kuma ya sake cewa a kamar mace sai suka rabu da mijinta da 'ya'ya, wajen wa 'ya'yan ya kamata su zauna?
Wannan akwai babi na daban a cikin duk wani littafi na fiqh, babin da ake kira babin reno. An gane? Amma ko shakka babu tambayar ta yi fa'ida, saboda da yawa mutanenmu suna tinkarar wannan babin da jahilci. Abin da ake nufi, da yawa mutum za su rabu da mace da ƙaramin yaro, saboda zuciyarsa ta yi zafi sai ce a bani ɗana, ai ɗana ne dai ko, to a bani abina. Dan ɗanka ne kuma sai aka ce ita ba ta da haƙƙi a kansa. Ya kamata mutane su kiyaye wannan. Kar ka je ka faɗa rigimar da baka da gaskiya. Kun gane zancen? Idan kuka rabu da mace da ƙaramin yaro a daidai wannan lokacin, ba ka da ikon karɓe yaron nan ka bai wata mace ta riƙe shi, kowace ce a duniyar nan. Ba ka da wannan iko. Ma'anar zance, shari'ar musulunci ta danƙare reno a hannunta, sawa'un mace ce ko namiji. Kun gane karatu?